وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na saura ko kuma juyin juya halin Imam Husaini, amma a mahangar makarantar Salafiya. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Sheikh Yusuf Umar Judi, wanda yake ba mu lokacinsa don fitar mana da al'amura da hakikanin al'amura. Muna tare da shi yau ma. Gafata malam, muna maka barka da zuwa.
To barka ka dai Malam Abdullahi.
To masu kallon mu, kafin mu je cikin shirin kai tsaye, mu ne muku ta'aziyya na ita wannan rana da shahadar imami na 10, kuma imami na 10 cikin imamai 12 da manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya mana wasiya da mu bi su a bayansa, wanda su ne khalifofinsa, wanda ya ce mu bi su su da Alkur'ani. Wannan imami na 10 irin a rana irin ta yau ne ya yi shahada, kuma ma'asumi na 12 cikin jerin masumai guda 14 da muke da su, shine Imam Ali bin Muhammad Alhadin Naqi. Muna yi muku ta'aziyya masu kallon mu da shahadar wannan imami na 10 kenan. Kafin mu je cikin shirin kai tsaye, za mu je hutu yadda dai aka saba. A biyo.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon, barkam da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, na takaitaccen lokaci. To kamar yadda na bayyana, yau rana ce ta bakin ciki da alhini. Gafarta malam, kafin ya je cikin shirin kai tsaye, zai dan bayyana mana wasu kalmomi dangane da shi wannan imami na 10, wato Imam Ali bin Muhammad Alhadin Naqi. Gafata malam, ko me zaka ce dangane da wannan rana din?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Kamar yadda ka yi ishara da nuni cewa muna a cikin rana ta shahada ɗin Imam Hadi alaihi salam. Imam Hadi alaihi salam a dunkule a taƙaice yana daga cikin imaman da suka kai ya zuwa ga mukami da matsayi na imamanci tun yana yaro. Ya yi kusan shekara 40 da wani abu a gidan duniya kafin ya zama ya yi shahada. Yana daga cikin imaman da suka rayu rayuwa mai tsanani gaske. Wato yana cikin imaman Ahlul Baiti alaihimussalam waɗanda masu gudanarwa suka ƙuntata sosan gaske. Wanda kamar yadda da yawan mutane suka sani cewa ya rayu ne a barikin soja, wanda asali ba a nan yake rayuwa ba, amma masu gudanarwa ne da mahukunta suka ga cewa akwai buƙatar a ɗauko shi daga gurin da yake rayuwa a dawo da shi nan barikin soja. Kamar yadda kuma dalilai na tarihi suke ishara da nuni, duk lokacin da ya zama imami yana kusa da Haihuwar Imam Mahdi alaihi salam, zai zama cewa su mahukuntan sun fi matsa ma wannan imamin da takurawa da tsangwamar wannan imamin da yake kusa da haihuwar shi Imam Mahdi alaihi salam.
Subhanallah.
Imam Hadi alaihi salam shine baban Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wanda yake Imam Hassan al-Askari alaihi salam kuma shine baban Imam Mahdi alaihi salam, kamar yadda ya tabbata a littattafan Shi'a da kuma yadda malaman wasu daga cikin malaman ahli sunna suka tabbatar. Daga cikin malaman da suka tabbatar da cewa shi Imam Hadi alaihi salam shine kakan Imam Mahdi alaihi salam, akwai Nuru Zaman a Sheikh Usman ibn Fodiyo, Allah ya kara mishi rahama da kusanci. A cikin littafin shi Alkhabarul Hadi ya kawo zancen Sheikhul Akbar Ibn Arabi akan cewa nasabar shi Imam Mahdi alaihi salam, wanda ya faro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ya kawo zuwa ga Imam Hadi alaihi salam, ya kawo zuwa ga Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Bayan shi Nuru Zaman ya kawo magana shi Shehul Akbar, sai ya bayyana ra'ayin shi wanda yake Yawa, shi Sheikh Usman ibn Fodiyo sai ya bayyana ra'ayin shi, ya nuna cewa kenan daga lokacin yanzu shekarar Imam Mahdi alaihi salam a wannan zamanin da muke shine kaza, wanda yake nuna shi Nuru Zaman Sheikh Usman ibn Fodiyo ya yadda da cewa Imam Hassan al-Askari alaihi salam shine baban Imam Mahdi alaihi salam.
Ibn Fodiyo.
So kamar yadda ya tabbata, duk lokacin da ya zama imami yana kusa da haihuwar Imam Mahdi alaihi salam, zai zama cewa masu mahukunta sun tsangwama masa. Babu laifi in yi ishara ya zuwa ga wata riwaya ko kissa wadda za ta bayyana ma masu kallon mai irin tsangwamawar da aka yi mashi Imam Hadi alaihi salam. Akwai lokacin da sarkin ko kuma halifa wannan lokacin ya yi rashin lafiya, sai mahaifiyar shi ta yi alwashi da bakancen cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sarki lafiya, to za ta ba shi Imam Hadi alaihi salam kyautar wasu dirhamomi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba shi sarkin lafiya, sai mahaifiyar sarkin ta ɗauki kuɗin ta kai ma Imam Hadi alaihi salam. Sai aka kai ma sarki labarin cewa lalle Imam Hadi alaihi salam yanzu yana nan yana tara kuɗi saboda ya hambare ko kuma ya ruguzar da gwamnati. Saboda haka sai aka turo dogarai, in sa ta'abir, ko 'yan sanda a wancan zamanin, cewa lalle akwai buƙatar a ga wace irin dukiya ce shi Imam Hadi alaihi salam yake tarawa a cikin gidansa, wadda zai yi amfani da ita gurin ruguje gwamnati.
Wato haka dai rayuwa ta kasance, duk inda yake akwai idanun Idanun
Yawa, akwai idanu. Saboda haka sai da suka kai hari a gidan su dogaran khalifa, in sa ta'abir, ko 'yan sandan wancan lokacin, sai ya zama cewa ba su tarar da komai ba face waɗannan dirhamomin. So da suka ɗauka kuɗin, sai Imam Hadi alaihi salam yake cewa idan kuka je ku tambayi mahaifiyar halifa ta gaya muku ina aka samu wannan kuɗin. Saboda da ta ba Imam Hadi alaihi salam kuɗin, so bai taɓa ba, sai ya kai su ya aji. Da dogaran sarki suka zo suka ɗauki kuɗin, sai ce in kun je ku tambaye ta, ita za ta yi muku bayani ina aka samu waɗannan kuɗin. Wannan a dunkule a taƙaice, saboda neman tabarruki da albarka, ba laifi mu rufe da hadisin da shi Imam Hadi alaihi salam yake cewa annasu fi duniya bil amwal wa fil akhira bil a'mal. Mutane suna rayuwa a duniya ne da tafiyar da rayuwarsu a gidan duniya ta hanyar arziki da kuɗi. Yake cewa amma a gobe kiyama mutane za su rayu ne akan asasin ayyukan da suka aikata. Idan sun yi kyawawan ayyuka, za su yi kyakkyawar rayuwa, idan kuma sun yi munana ayyuka, su za su ga mummunan rayuwa. Wannan a dunkule saboda neman Tabarruki, ɗaya daga cikin zantukan shi Imam Hadi alaihi salam.
irin zantukan su.
Wannan dai a dunkule.
To malam, muna godiya sosai bisa wannan ishara da aka yi. Muna fata masu kallon mu za a koma ma tarihi kuma a ga shin shi imam ya ya rayu kuma ya yake, kuma me za a ɗauka daga irin zantukan su da koyarwarsu. Ga ɗaya daga ciki malam dai ya yi mana ishara, ya kamata sai a koma a bincika. Iya abin da za mu iya kawo kenan tabarrukan sabida shahada ta ita wannan rana ɗin. To gafata malam, za mu koma abin da Muka zo da shi, ma'ana bahasinmu da muke kan abin da ya shafi a juyin juyi halin Imam Husaini, amma a mahangar makarantar Salafiya. To, a satin da ya gabata kusan kun ɗauko bayani haka kan a wannan kalma ɗin, ko kuma in ce abin da ya zo a ruwayoyi na Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cewa "Husaini minni wa ana minhu." To, an ɗauko bayani ne kasantuwar akwai ma'anoni da dama, wanda a kulasa an ɗauki ma'anoni guda biyu aka yi ishara a kansu. To, mun ɗauki ma'ana ta farko, ko in ce ma'ana ta farko an fara magana a kai, an kawo dalilai, sai lokaci ya mana halinsa. To, idan zai yiwu sai a ɗan tunawa masu kallon mu abin da ya gabata, kuma sai a ɗora daga inda ya tsaya haka.
To, Malam Abdullahi, a zaman da ya gabata mun ce wannan riwaya ɗin ta "Husainu minni wa ana min Husain", ko wannan ɓangare na wannan hadisi ɗin yana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko muka ce kasantuwa akan tafarki. Wato wannan riwayar tana nufin Imam Husaini alaihi salam yana akan tafarkin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana akan tafarkin Imam Husaini. Wato tafarkin Imam Husaini da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗaya ne. Wannan ya samu muka ga cewa ko kuma akwai buƙatar mu kawo dalili akan me yasa muka ba minni wa ana minhu wannan ma'ana. Wannan ya sa muka koma mahadisai, cewa mu koma mahadisai, shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa faɗin wannan kalmar, ya ba ta irin wannan ma'anar, ko bai taɓa faɗi ba?
Akan wani?
Akan wani.
Imam Hussein.
Akan wani da ba Imam Husaini ba, wanda kaga idan ya zama ya ba wani irin wannan ma'anar, yana da sauƙi mu ba Imam Husaini alaihi salam irin wannan ma'anar, musamman ma da a ce tana da wata ma'ana banda wadda shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗabbaka, akwai buƙatar ya gaya masa habai, amma wannan da na faɗi ta bambanta da ma'anonin da kuka sani. Amma da ya zama shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ƙayyade ba, bai ce tana da wata ma'ana ba, ƙa'ida shine za mu ɗabbaka mata ma'anar da shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗabbaka. Mun kawo gurare guda biyu da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗabbaka ko kuma ya amfani da kalmar minni wa ana minhu, wadda ta ɗauki ma'anar cewa aikin wannan da ya faɗi da aikin shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗaya ne, ko kuma aikin da wannan da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira da minni wa ana minhu daidai yake da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato aikin da ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai kasance a wannan bagiran, shi ma zai iya yin wannan aikin. Ko kuma mu ce aikin shi a mahangar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aiki ne da yake daidai, ya dace da ma'aunai na shari'ar musulunci. Wannan ya sa muka ɗauko Imam Ali alaihi salam, muka kawo ruwayoyi guda biyu, wanda riwaya ta farko mutane guda huɗu ne suka ɗaukan makansu nauyin za su kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma suka je suka kai ƙara, wanda kuma Imam Ali alaihi salam yayi. Sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ran shi ya ɓaci, sai ya juyo yake ce musu, "Me kuke nufi da Ali?" Sai yake cewa, "Hakika Ali daga gare ni yake, ni ma daga Ali alaihi salam nake." Wanda yana nuna cewa Imam manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi ma aikin Imam Ali alaihi salam, ko kuma ya samu aikin Imam Ali alaihi salam hannun cewa aikin shi daidai ne, wanda da ba daidai ba ne ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi karar da suka kawo, ya ce kuma Imam Ali alaihi salam ya yi kuskure. Kamar yadda mun yi ishara, da a ce minni wa ana minhu yana nufin cewa Ali jinin shi ne, da bai da alaka da karar da su sahabban suka kawo. Sannan muka kawo misali na biyu, wanda shi Khalid ibn Walid ya turo da wasiƙa, shi ma yana ƙarar Imam Ali alaihi salam a bisa wani aiki da ya yi.
Shi ma amsar da dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba waɗancan mutanen guda huɗu, ita ce ansar da ya ba ɗan saƙon Khalid ibn Walid, cewa kada ka kuskura ka faɗi wata mummuna magana akan Imam Ali alaihi salam. Manzon Allah ya ce me yasa? Ya ce fa innahu minni wa ana minhu. Saboda Ali alaihi salam yana akan tafarki na. Wato duk aikin da Ali alaihi salam ya yi, ka tabbata aiki na ne. Wannan ya sa muka kawo zantukan da Allama Albani ya yi a kan ingancin waɗannan hadisan, bayan mun kawo na wasu daga cikin malaman sunna da kuma wasu daga cikin malaman salafiya kamar su Alhafiz Zahabi da Sheikh Shu'aibul Arnaut, wanda a ƙarshe muka yi ishara da cewa Shekul Islam Ibn Taimiyya ya raunata wannan hadisin. Muka yi ishara da cewa raunatawar hadisin da shi Ibn Taimiyya, ko kuma mu ce ba wai ya raunata ba, ya ƙaryata, ya ce malamai sun yi ittifaki ƙarya ne. Wannan ya sa Allama Albani
Wanda babu dalili bisa faɗin haka.
Babu dalili, mun sha faɗi, yana sakin zantukan shi ne a saman iska. Wannan ya sa Allama Albani, bayan ya gama tabbatar da ingancin hadisin, ya ga lalle akwai buƙatar ya yi ishara da nuni da cewa Shekul Islam Ibn Taimiyya a nan ya yi abin da yake bai kyautu da dacewa ba. Babu laifi a sake haska mana ibarar shi Allama Albani, yake cewa famina al'ajib haqqan an yatajarra Shekul Islam Ibn Taymiyya ala inkari hadha alhadith wa takdhibihi fi minhaj sunna kama fa'ala bil hadith almutaqaddimi hunaka. Yake cewa lalle wani abu ne da yake yana da gaskiyar al'amari akwai ban mamaki Ibn Taimiyya ya rufe fuskar shi, ya yi ƙarfin hali, ya ce wannan hadisin, ya ƙaryata wannan hadisin, ko ya ce wannan hadisin ƙarya ne kamar yadda ya yi a Minhajus Sunna. Alama Albani yake cewa ba iya wannan hadisin na falala Ali alaihi salam Ibn Taimiyya yawa haka ba, ya yi ma hadisin man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu irin wannan
Duk da kasancewarsa mutawatir.
Da kasancewar shi mutawatiri. Ya ci gaba da cewa me yasa shi Allama Albani, me yasa Ibn Taimiyya ya yi irin wannan ta'amulin, bayan Allama Albani ya kawo cewa ba buƙatar Ibn Taimiyya ya ƙaryata hadisin? La aƙalla idan matsalar shi shine wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'adi, baya so ya ce Ali alaihi salam khalifa ne. Maula da bakin shi Ibn Taimiyya ya faɗi yana da ma'anoni da yawa, kuma baya tabbatar da khalifanci. Idan bai baya tabbatar da khalifanci, yayi wannan bayanin, menene hikima kuma ya dawo ya karyata wannan hadisin? Sai yake cewa, za a haska mana ibara din, fala adari ba'da zalika wajha takdhibihi lil hadith, shi Allama Albani, illa tasarru' wal mubalaga fi radd ala shi'a, ghafara Allahu lana wa lahu.
Iya abin da zai iya.
Allama Albani yake cewa ba abin da zan ce, ban san wani abu da zai sa bayan ya ba maula ma'anar ba soyayya, wai kuma ya zo ya karyata wannan hadisi. Allama Albani ya ce ba wani dalili face sauri, baya bin kwakwafin al'amurra, wal mubalaga.
Shi Ibn Taymiyyah.
Shi Ibn Taymiyyah ɗin, Shekul Islam, baya bin kwakwafi da mubalaga, wato wuce gona da iri a gurin washi a raddi. Wato a raddin da yake wa shi'a yakan wuce menene? Gona da iri. Ya ce gafara Allahu lana, Allah ya gafarta muna, walahu. Wannan mun faɗi masdarin da shi Allama Albani ya kawo wannan magana ɗin. Muka faɗi Silsilatul Ahadith Sahiha, Muhammad Nasiruddin Albani, Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi' Riyad, shi a hadisi mai namba 2224. Wannan bahasin da ya gabata. Me yasa na sake dawowa da maganar Allama Albani a nan? Saboda tana da ta warware mana abubuwa da dama, kamar yadda kuma nan gaba za ta warware abubuwa da dama, cewa musamman salafawa, izala, wahabiyya, ya kamata duk lokacin da Ibn Taimiyya ya raunata wani hadisi, wani raunatawar kar su ɗauki maganar shi a matsayin aya Alƙur'ani. Zai iya yiwuwa yana daga cikin guraren da yake wannan saurin. Ba wani dalilin da zaka ce Baya cikin wannan gurin. Saboda haka akwai buƙatar mutane su yi bincike.
Haka.
Na biyu, zantukan da ya yi akan Shi'a, ba Shi'a ba, duk akan sauran makarantun Musulunci, akwai buƙatar su yi bincike. Zai iya yiwuwa yana daga cikin guraren da ya wuce gona da iri.
Haka.
Ƙari, ba iya nan gurin da muka kawo ba ne Allama Albani ya faɗi irin wannan zantukan akan Shekul Islam Ibn Taimiyya ba, tare da cewa Allama Albani yana ɗaya daga cikin mabiya makarantar Salafiya ko Izala ko abin da wasu malamai suke kira da Wahabiyya. Za a haska mana ibara shi bayan ya gama inganta hadisin man kuntu maulahu fa haza Aliyun maula.
Shi Albani.
Shi Allama Albani yake cewa idza arabta hadha faqad kana dafi'u لتحرير الكلام على الحديث وبيان صحته أنني رأيت شيخ الإسلام ابن تيمية قد ضعف الشطر الأول من الحديث، وأما الشطر الآخر فزعم أنه كذب، وهذا من مبالغاته الناتجة في تقديري من تسرعه في تضعيف الأحاديث قبل أن يجمع طرقها ويدقق النظر فيها، والله المستعان.
Subhanallah.
Allama Albani yake cewa idan ka fahimci cewa hadisin man kuntu maulahu fa haza Aliyun maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu sahihi ne, yake cewa za ka yi mamakin me yasa ne ta ƙoƙari in kawo zantukan malamai da dalilai na ingancin wannan hadisi din. Ya ce abin da ya sa ne in yi bincike in raba tsaba da tsakuwa akan wannan hadisin kuma in bayyana ingancin shi shine na ga Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce ɓangare na farko, Allahumma man kuntu maulahu fa haza Aliyun maula, Ibn Taimiyya ya ce wai wannan mai rauni ne.
Shi hadisin gaba.
Hadisin, alhali Allama Albani ya tabbatar mutawatiri ne.
Ingantacce.
Mutawatiri ne, ba wanda yake magana akan sanadin shi, ba wanda yake cewa mai rauni ne a cikin malaman hadisi.
Gaskiya.
Yake cewa shi kuma ɓangare na biyu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, shi kuma Ibn Taymiyya ya ce za'ama, ya riya kawai, riyawa yayi, ƙarya ne, wa illa bayi da wani dalili. Me yasa yi wannan? Ya ce wa hadha min mubalaghatihi, wannan yana daga cikin wuce gona da irin Ibn Taymiyya.
Shi ne ya jawo ya haka.
Shi ya jawo ya haka. A ina wannan wuce gona da irin ya samu asali? Allama Albani ya ce annatija, ya samu asali ne fi takadiri, tare da dukan girmamawa. Amma a ina ya samu asali? Ya ce min tasarru'ihi, yakan yi gaggawa ne fi tad'ifil ahadisi, kawai ya raunata hadisai, gaggawa yake yi gurin raunata su qabla an yajma'a turaqaha, baya tsayawa yayi bincike, bai tattara waɗanne hanyoyi waɗannan ruwayoyin suka zo. Haka kawai zai sauri ya ce wannan ruwayar ƙarya ce, wannan ruwayar tana da ma'ana kaza, manzon Allah bai baɗi ba, ƙarya ake mishi, malamai sun yi tafaki wa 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 ila akhiril qa'ima. Wa yudaqqiqa an-nazara fiha, baya bin kwakwafi, baya raba tsaba da tsakuwa a cikin ruwayoyi kafin ya hukunci. Ya ce wallahu musta'an. Wannan yana babbar shaida ce.
Gaskiya.
Ɗalibi, malami daga cikin malaman salafiya, ɗalibi daga cikin ɗaliban makarantar Ibn Taimiyya ya faɗi irin waɗannan zantuka akan Ibn Taimiyya, ya kamata ga duk mutumin da yake girmama hankalin shi ya tsaya yi tunani.
Haka.
Me yasa wannan malamin yake haka? Idan haka yake yi, akwai buƙatar duk wani hadisi da ya raunata mu yi mishi alamar tambaya.
Gaskiya ne, ai bincike.
Saboda baya bin kwakwafin al'amurra. Sannan wannan darajar da karama da martabar da aka bashi, ya kamata masu bashi wannan martabar su sauko ƙasa. Ya aka ya zama Shekul Islam?
Gaskiya.
An taɓa Shekul Islam ɗin da musamman suna kuwa sunna sunna, wanda ya asasa makarantar ku a zantukan manzon Allah baya bin kwakwafi, saman iska yake sakin zantuka shi in sa hatta abir.
Kawai sarrai yake saki.
Wallahi ko ban ce saurai ba dai, saman iska yake sakin su Ibn Shahid. Akwai buƙatar da gaske mutane su tsaya su. Me yasa nake faɗin wannan? Saboda mafi yawan hadisai na falalolin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka bi zantuka Ibn Taymiyya kawai zaka je yana da ifi ne wa wa wa, kuma su ne waɗannan salafawan, izalawan ko kuma wahabiyawa, kamar yadda wasu malamai suke kiran su, suke radata. Kana magana sai a ce ai hadisi kaza mai rauni ne. Me dalili? Ba wani dalili Ibn Taymiyya ya faɗi.
Shi kuma Ibn Taymiyyah, Allama Albani ya faɗi, yana raunata hadisi, baya tattara menene hanyoyin da hadisin ya zo,
Yana wuce gona.
Baya bin kwakwafi. Wannan a dunkule shi ma in aka koma zuwa ga littafin da muka yi ishara, wato a sahiha ɗin shi, hadisi mai namba 1750, juzi'i na 4, shafi na 330, a gurin da yake magana hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Wannan a dunkule kammala bahasin mu da ya gabata, illa abu ɗaya ya rage shine mu yi ishara cewa wannan hadisin da muka kafa hujja da shi akan cewa shi minni wa ana minhu yana nufin kasantuwa akan tafarki ɗaya, a ina ya zo a littattafan Shi'a? Musamman da mun yi ishara, za mu kawo littattafan Ahlus Sunna, sannan mu kawo littattafan Salafiya, Izala, ko kuma abin da wasu malamai suke kira Wahabiyya, sannan mu kawo shi a cikin littattafan malaman Shi'a. Wannan ruwaya din a littattafan Shi'a, mutum zai iya koma ma duk wani littafi a dunkule da ya kawo falalolin Imam Ali alaihi salam ko yake magana akan khalifancin Imam Ali alaihi salam. Ala sabilin misal, zai iya koma ma Gayatul Maram na Shekhu Bahrani, ya kawo wannan ruwaya ɗin ta waɗannan mutanen da suka yi alkawari za su kai ƙara zuwa gurin manzon Allah, da isnadin shi da yake nakaltar ruwaya daga gare shi har zuwa ga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kawo cewa waɗannan mutanen sun kai, kuma ruwaya da muka kawo ita ce dai ba wata ba. Sannan da sauran littattafan shi mutane suka bi wannan ruwayar za su samu. Ta wannan zai zama cewa mun kammala sharuɗa guda ukun da muka sharɗanta makanmu a gurin kawo hadisi ko ruwaya a cikin wannan bahasin, wanda kuma duka ya tabbata cewa Husainun minni wa ana minhu, za mu iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nufin cewa Husaini yana akan tafarkin shi, shi ma yana akan tafarkin Imam Husaini alaihi salam, musamman da ya zama shi manzon Allah ya ɗabbaka shi da wannan ma'anar. Sannan manzon Allah da ba wannan ma'anar yake nufi ba, da ya ce Husainu minni wa ana minhu, wata ma'ana yake nufi ta daban, ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi, ya ce wannan ma'anar ta Husainu minni wa ana minhu ta bambanta da wannan ma'anar da kuka sani akan Imam Ali alaihi salam. Amma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ce suna da bambanci ba. Wannan yana nuna cewa wannan ma'anar da take cikin kwakwalen sahabbai ita Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nufi. Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi ma'ana ta farko da muka yi da'awa.
Haka ne. Ba kenan ba wani malami da zai zo ya yi ƙoƙarin ya bayyana tunda manzon rahama bai bayyana ba.
Sosai mana, mun gama magana da ba wani yana so ya kawo wata ma'ana, akwai buƙatar ya kawo mana hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma waɗanda suka cika sharuɗan mu guda uku.
Haka ne. To after wannan za mu so mu koma ma'ana ta biyu din, wanda aka bayyana kamar tana nuna ɗan saƙo kenan. To ya me dalilin na tabbatar da ita wannan ma'ana ɗin?
To da yake zaman satin da ya wuce ya shiga tsakanin ma'anar da muka faɗi a zamanmu na farko akan ma'anar wannan hadisin, ba laifi mu sake kusanto da ma'ana ɗin.
Haka ne.
Ma'ana ta biyu da muka yi da'awa cewa Husainun minni wa ana minhu yana nuna cewa Imam Husaini alaihi salam yana ɗauke da wani saƙo. Wato Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son ya ce wannan da na ce ma Husainun minni wa ana minhu, wato Imam Husaini alaihi salam, akwai wani saƙo da na bashi da nake so ya isarwa al'umma. Idan muka koma ma ayoyin Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa annabawa da shi kanshi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna da nauyi na isar da saƙo. Bal ma za mu iya cewa babban aikin annabi shine ya isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Wannan saƙon da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake isarwa ya kasu kashi biyu. Akwai saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake isarwa kai tsaye, ko kuma mu ce saƙo kafin mu zo akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai saƙon da yake akan isar da shi ne kai tsaye, akwai kuma saƙon da akan isar da shi ta hanyar wasiɗa, ta hanyar wani. Ɗauki misali, kila ina da ra'ayi.
Zan iya zuwa kai tsaye in isar da ra'ayina.
Haka.
Sai a ce wannan ra'ayin da na isar, na isar da ra'ayina kai tsaye.
Haka.
Wani lokaci ni nake da ra'ayin, amma ba a bakina za a ji ra'ayin ba. Misali, kila sai a ji ra'ayin a bakinka. Wannan sai mu ce ka isar da ra'ayina amma ta hanyar wasiɗa.
Haka.
Wato ba kai tsaye ra'ayina ya isa ba, saƙona ya isa amma ta hanyar Ibn Shahid. Amma in na faɗi ni da kaina, sai a ce wannan saƙon ya zama kai tsaye.
Ya zama kai tsaye. Haka.
Saboda haka saƙuna ko kuma saƙon da shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake isarwa ya kasu kashi biyu. Wannan na farko. Abu na biyu, akwai saƙon da shi Alkhatam ko kuma hukunce-hukuncen da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana su.
Haka ne. To ko kafin mu je wannan na biyu ɗin da za ku yi bayani, za mu so mu ɗan je hutu ne mana ishara haka.
Ba matsala malam.
Ba da to masu kallon mu, za mu je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu insha Allah.
Shekaya Ahmad Sani jika agun manzan Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika agun.